Ƙasar Amerika da kuma ƙasar Europe sun haɗa kai sun tanadi wasu guggan makamai domin kai wa ƙasar Iran ɗin hari, wadda a yanzu haka muna ɗauke da cikakkun rahotanni a cikin wannan channel tamu mai albarka. Mai sauraro, kafin mu sa maka wannan cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su, idan wannan ya kasance farkon isowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyon namu zarar mun ɗora. Ga dai cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, ka saurara.
Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Dan Allah, dan girman Allah, ki daina nuna wa wa'annan munafukan da kika tabbatar da cewa duk duniya a yanzu ba wanda suke so su ga sun kai ƙasa irin ki. Ki daina nuna musu irin shirin da kike yi. Jama'a, kun ga wannan abubuwan masu kamar sarƙa sarƙa ɗin nan? To wallahi ba sarƙa ba ne. Ba sarƙa ba ne, buma bumai ne wanda ana tunanin cewa duk sarƙa ɗaya da ta tsinka ya yi sama, ya je ya samu jirgin ƙasa, ya samu abin da yake sama, to zai yi bandejin shi ne ga baki ɗaya sai ya notar da shi. To jama'a, wannan abin da kuke gani kamar sarƙa sarƙa fa ba wata ajiya ba ne, ba komai ba ne, bama bumai ne, dubunnan bama bumai ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta bi ta girke a gabaki ɗaya ruwanta wanda ta tabbatar da cewa mallakinta ne, wanda a yanzu haka akwai ɗaruruwan jiragen ƙasar America da na yankin Europe da kuma munafukan ƙasashen Larabawa wanda aka haɗa da su yanzu suna nan ta ko ta ina suna so su tunkari Jamhuriyar Musulunci wajen yadda za su yi su yi kotsiye, wajen yadda za su yi su yaƙe ta ta ƙarfin bala'i bayan shiri da suke yi ta ƙasa. To a yau ɗin nan, bayan tashin jiragen ƙasar Amerika da tunkarar Jamhuriyar Musulunci, musamman bakin ruwan Hormuz, wanda ana tunanin cewa za su yi amfani da ta ruwa da ta ƙasa da ta jirgi ne domin tunkarar wannan 'yar kankanuwar ƙasar wanda ta tsaya wa Allah kuma Allah ya tsaya mata. Kwatsam sai aka hango ƙasar Amerika, aka hango Jamhuriyar Musulunci bayan ta tayar da manya-manyan jiragenta wanda ba su da irinsu, ya fi Somare. Jirgi ne wanda ƙasar Amerika, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kera shi, wanda yake tafiya a ƙarƙashin ruwa, ba fa irin nasu ba. Somari fa ba fa irin nasu ba. Wannan jirgi ne mai suna Gadir da kuma Fata, wanda ana tunanin cewa a inda yake a tsaye zai iya tunkarar wata ƙasar, ko kuma zai iya tunkarar wata ƙasar a cikin ruwa, ya tunkari jirgi ya fasa shi, kuma zai iya tunkarar wata ƙasar ya fito da makaminsu ya tunkari wata ƙasa. Bayan sai ta wannan manya-manyan jiragen nata, wato Gadir da kuma Fata, wanda ta notar da su a dukkan ɓangaren, ta tabbatar da cewa mallakinta ne, kwatsam kuma sai ta nuno wannan hoton. Wannan hoton, Jamhuriyar Musulunci tana shaida wa makiya cewa duk jirgin da ya yunkura ya shiga yankin ta fa, ko da bata yi amfani da makami ta harbe shi ba, ko kuma bata yi amfani da wa'annan manya-manyan jiragen nata wanda ta fitar da su yau kuma suka fara yawo a yankin ta, ta ce ko bata yi amfani da su ba, to akwai miliyoyin wa'annan, dubunnan wa'annan bama-baman wanda a lokaci ɗaya in dai suka yi kuskura suka ratsa cikin ruwanta, to za ta yanke wa'annan sarƙoƙin ne wanda already dama a naɗe suke, dannawa kawai za a yi. In ɗaya take so, in biyu take so, in dubu take so, to in ma har gitsa ruwan za ta yi gabaki ɗaya, to za ta yi amfani da wa'annan bama-baman ne wajen tarwatsa duk jiragen da ƙasar Amerika ta turo. Jama'a, ƙasar Amerika fa tana nan a yanzu haka akwai manya-manyan jirage wanda suna nan a yankin tekun Faransa da kuma yankin tekun Europe da kuma wa'inda suke ƙoƙarin tashi su shigo yankin Middle East nan, wanda gabaki ɗaya babu inda suka dosa irin Hormuz, irin bakin gabar Hormuz, wato yankin ruwan Iran da kuma sauran ƙasashe, inda daidai shirin da suke yi Jamhuriyar Musulunci ta fitar musu da wannan hoton. To ni a roƙona anan, tunda an tabbatar da cewa faɗin yinsa za a yi, ba za su haƙura ba, dole ne sai sun yi. Dan Allah, Jamhuriyar Musulunci, ki daina nuna musu. Mu dai mun san da cewa Allah yana bayan ki, kuma muna yi miki addu'a, kuma bi iznillah in duk duniyar nan za su taru, bi iznillah ba za su samu nasara akan ki ba. Duk da dai mun san da cewa adalci ne, ba kya so su shiga cikin wata masifa ne, su miƙa wuya a zauna lafiya, a yi adalci, kowa ya ci gashin kansa a duniya, shi yasa kike ta nuna musu irin wannan abubuwan dan su sududa. Amma mun tabbatar da cewa sun riga sun tsuna, ba za su taɓa sududa ba, ba za su taɓa ƙasƙantar da kansu ba. Dole ba abin da ya cancanta da su irin mutuwa, ba abin da ya cancanta da su irin a shafe su a doron ƙasa. Kuma ko da kin ce kin yadda da cewa ke kin haƙura, ba za ki yaƙe su ba, ko da sun kin nuna musu komai naki, to ki tabbatar da cewa fa sai fa sun gwada. Saboda haka a daina nuna musu irin wannan abubuwan, ya isa. Cikin satin nan sai ruguza musu budget ɗin su kike yi, sai hargitsa musu tunanin su kike yi, su kuma kullun ƙara shiri suke yi, kullun ƙara fitowa suke yi. To dai ga wani sabon abin da Jamhuriyar Musulunci ta fitar musu da shi a yau, wanda suna tunanin cewa, ana tunanin cewa duk ɗaya idan ta saka, sai komai girman jirgi in dai yayi sama ya tafi, to sai ta tarwatsa.
Wannan jirgin to ga baki ɗaya shafin zagayen ruwanta haka yake. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, komai dai yana iya wakana a cikin 'yan satuttukan nan. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa
Sauraro, bayan sauraron wannan labari a cikin wannan channel ta mai albarka, muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, kana ku dangwala mana alamar liking. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna ma, idan wannan ne farkon isowarka a cikin wannan channel tamu na farko, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyoyin namu zarar mun ɗora. Mun gode.